Kira da zan yi a ƙarshe, mun daɗe muna ba daidai ba, mun daɗe muna jujjuya al'amuranmu yadda bata kamata ba, kuma a yanzu kowa ya ji a jikinsa, kowa a gidansa yana da littafin Jiki Magayi. A yanzu ni Maryam Muhammad Sani Kamsaf, Kamsafin Alheri, na taho da littafin Ina Mafita, kuma ina son mutane su taho ɗungurungum mu karanta littafin mu mallake shi. Abin da nake so in jawo hankalin ƙaramar hukumar Nasarawa, mu ajiye bambance-bambancen jam'iyya, domin jam'iyya ba inda za ta kai mu. Jam'iyya za ta ajiye mu a tashan da na sani, amma muka ɗauki cancanta, to za mu zo mu yi farin ciki, mu yi walwala, mu kuma ji daɗi. Ina kiran ƙungiyoyi na mata, ƙungiyoyi na matasa, duk wata ƙungiya da take ganin cewa bilhaƙi da gaskiya tana so ta kawo ci gaban ƙaramar hukumar Nasarawa, da su zo su zauna da mu, mu tattauna da su, su ga cancantar mu, su kawo ƙudurorinsu a kan al'umma, kuma mu ga ta yadda za a yi mu gudu tare mu tsira tare akan kawo ma ƙaramar hukumar Nasarawa ci gaba. Ina kuma kira da ragowar 'yan jam'iyyu. A wannan lokaci mu ajiye jam'iyya idan ta karo da kanmu. Wannan lokaci ya za a yi mu taimaki kanmu da kanmu. Zaɓe watanni ne suka rage. Mu wannan watanni yana da alaƙa da shekarunmu 4 da za su zo a nan gaba. Idan muka nutsu muka tattara tunaninmu a wuri ɗaya, ruwanmu ne mu saka kanmu a cikin musifa shekara 4 za su taho, ruwanmu ne mu saka kanmu a cikin nishaɗi shekara 4 da za su taho.